Da yawa suna tsoron sinadarin, sai dai ba su san amfaninsa ba. Sinadarin da mutane da yawa ke tsoro kuma shi ne yake taimakawa jiki ya rayu, ya samu kuzari, har ma ya kare muhimman gaɓoɓi. Wannan sinadarin shi ne kitse. Kitse na ɗaya daga cikin manyan sinadaran abinci da jikin ɗan adam ke buƙata. A kimiyyance ana kiransa da suna fat, yana taka muhimmiyar rawa wajen samar da kuzari, kare gaɓoɓi kamar zuciya, ƙoda da kuma taimakawa jiki wajen daidaita zafinsa. Haka kuma yana taimakawa wajen zuƙar da vitamin A, D, E da kuma K a jikin ɗan adam. Ana samun kitse ne daga cikin abinci iri-iri. Akwai wanda ake samu daga nama, madara, man shanu da kuma kitsen kifi. Haka kuma ana samunsa daga gyaɗa, man zaitun da wasu daga cikin tsaba kamar kantu da kuma sunflower. Baya ga abin da mutum ke ci, jiki ma yana samar da kitse idan ana samun carbohydrate fiye da ƙima. Masana sun rarraba kitse zuwa manyan nau'ika guda uku. Na farko, akwai kitse mai kyau wanda yake taimakawa wajen rage cholesterol mara kyau tare da kare lafiyar zuciya. Ana samun sa ne a gyaɗa, man zaitun da kuma wasu itatuwan. Na biyu, akwai kitse mara kyau wanda yawansa kan taimaka wajen ƙara cholesterol mara kyau a jini, lamarin da zai iya kawo haɗarin bugun zuciya, hawan jini. Ana samun sa ne a jan nama, bota da kuma madara mai kauri. Sai kuma trans fat wanda ake samarwa a masana'antu. Wannan nau'in kitse yana daga cikin kitse mafi haɗari ga lafiyar ɗan adam domin yana taimakawa wajen ƙara cholesterol mara kyau tare da rage wanda yake da matuƙar amfani. Daga cikin matsalolin da kitse ke haifarwa ga lafiyar ɗan adam akwai hawan jini, ciwon zuciya da kuma ƙiba. Duk da haka, kitse ba maƙiyi ba ne ga jikin ɗan adam. Matsalar kitse tana tasowa ne idan ya wuce ƙima a jikin ɗan adam. Idan aka ci kitse gwargwadon buƙata, yana zama tushen kuzari. Yana taimakawa jiki wajen tara kuzari domin amfani da shi a lokacin buƙata. Kitse na iya zama abu mai kyau ko kuma illa gwargwadon yadda aka yi amfani da shi a jikin ɗan adam. A don haka, kitse na iya zama abu mai kyau ko kuma saɓanin haka gwargwadon yadda ake amfani da shi a jikin ɗan adam. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku ziyarci shafinmu a www.bakandamiya.com ko kuma ku sauke apps namu a Play Store. Kana kuna iya bibiyar Bakandamiya Encyclopedia a shafukan sada zumunta na Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, WhatsApp channel da kuma Pinterest.
Bakandamiya.